Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a musulmai, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar Asabar, 23 ga watan 11, shekara 2019 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kuma muna tafe da shirin nan mai taken Hankali Shine Gani, kashi na 86, kamar yadda aka saba a kowane sati. Kuma kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka, wanda aƙida ta shine Alƙur'ani. Alƙur'anin da Allah ya ba Annabi Muhammad shi kaɗai ne littafin addinin Musulunci. Amma sauran littattafai irin su Bukhari da Muslim da Muwaɗɗa da Turmuzi da littattafan Shi'a da na ɗariƙa da na Izala kwandam ne, ba ruwan Annabi da su, bai san an yi su ba ma balle ya addini da su. To amma kamar yadda a cikin shirye-shiryen baya muka taɓa ɓangaren Ahlus Sunna, muka kuma taɓa ɓangaren ɗariƙa, duk da cewa su ma ɗariƙa Ahlus Sunna ne kamar yadda masu karatu suka sani. To amma yanzu mun gangaro ɓangaren Shi'a, saboda su ma suna da littattafansu, amma su kamar yadda na faɗa a baya suna cewa dukkan littattafansu duka ƙarya ne da gaskiya, ba su yarda akwai littafi ɗaya na gaskiya ba, don su ci karensu ba babbaka, ya zama duk abin da ka ɗauko mai matsala su ce su ma ba su yarda da shi ba. To daga cikin abin da ke cikin littattafan Shi'a shine Inna fatahna laka, Suratul Fatihi, da Allah ya gaya wa Annabi ya yafe masa zunuban da ya taɓa yi, in ya taɓa yi, da ma wanda in ma zai yi gaba. Wato garanti ne wannan aka ba Annabi na aljanna. Sai suka ce a'a, ai wannan ba Annabi ake nufi ba, 'yan Shi'a ake nufi. Allah ya gafarta masu ne dukkan zunubansu, saboda haka kai ɗan Shi'a in ka yi laifi a baya an yafe maka, nan gaba ma in za ka yi an yafe maka. Wannan kuma yana cikin Alhidayatul Kubra shafi na 428 da tafsiru Ali bin Ibrahim al-Qummi juz'i na 2 shafi na 314. Tafsiru Majma'il Bayan shi ma ya kawo wannan bayani, juz'i na 9 shafi na 185 a ƙarƙashin wannan aya da ta ce inna fatahna laka.
Inna fatahna laka fatahan mubina.
Jifa Allah da Annabi yake kai tsaye. Allah ya ce Annabi mun maka buɗi a bayyane zahiri. Wani iri?
Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima.
Ka ji, sai Allah ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika. Ji, da Annabi ake kai tsaye. Wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Wannan kai tsaye duk yana nuna da Annabi Muhammad ake. Kamar da aka yi wahayi da aka ce inna anzalna alaykal kitaba linnasi bil haqqi faman ihtada falinafsihi wa man dalla fa inna ma yadillu alaiha wa ma anta alaihim biwakil. Alaikan nan da aka ce kai yanzu ka ce kai aka sauka maka Qur'anin mana. Kamar yadda aka ce inna fatahna laka, ka ɗin nan da Annabi Muhammad ake. Saboda haka wannan ya saba wa Alqur'ani. Alqur'ani ya gaya mana duk wanda ya yi aiki mummuna, man ya'mal su'an.
Man ya'mal su'an yujza bihi wa la yajid lahu min dunillahi waliyyan wala nasira.
Kaji, Allah ya gaya wa mutanen duniya ne kawai, man ya'mal su'an, duk wanda ya mugun aiki, ko ɗan Shi'a ko ɗan ɗariƙa ko ɗan Izala ko ɗan komai, yujza bihi, za a sakanka mashi ne kawai. Wala yajid lahu min dunillahi waliyyan wala nasira. Ba zai samu wani majibinci ko mai taimako koma bayan Allah ba. To ya za a yi a yafe mashi? Sai in tuba yayi. Wa inni laghaffarun.
Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan summa ihtada.
Saboda haka wanda kuma ya tuba akan zunubi, shi ma ko ɗan wace ƙungiya ko mara sallah, in ya tuba ya dawo ya gyara ɗabi'a, ya gyara halaye, ya gyara aƙida, Allah zai anshi tubansa. Amma in akwai wanda kuma zai kare wannan magana ya ce inna fatahna nan akan 'yan Shi'a take, to muna neman sa. Saboda haka aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil